Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ta NNPP ta ƙasa mai alamar kayan marmari ta nemi da tsohon gwamnan na Kano kuma mutumin da ya mata takarar shugaban ƙasa da ya gaggauta ajiye mukamin sa na madugun jam'iyyar ta NNPP, ko kuma dai a ƙarshe idan hakan bata samu ba su kore shi daga jam'iyyar baki ɗaya. Rahotanni dai sun bayyana cewa damuwa ce ta yawa da har ta kai ga shugabannin na bayyana cewa alaƙar da ke tsakanin Kwankwaso da jam'iyya mai mulki a ƙasa wato APC lamari ne da ba sa jin daɗinsa ko kaɗan. A wani jawabi na bayan taro, shugaban ƙungiyar Kwamar Sunday Ogini ya zargi Kwankwaso da kitsa yadda za a sayar da jam'iyyar ta NNPP ga jam'iyya mai mulki ta APC wadda suke ganin babbar abokiyar hamayya ce a matakin ƙasa. Suka ce wannan mataki ya zama tilas domin dai tilasta wa Kwankwason ya ajiye mukamin nasa da yake da'awa da shi na madugu, ko kuma dai su ɗauki matakin tasa ƙiyarsa daga jam'iyyar ma baki ɗaya, domin dai abin da suka ce an ɗauki hanyar cefanar da su. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa tarukan baya-bayan nan da Kwankwason ke shiga da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abu ne da suka yi zargin cewa ba komai Kwankwason ke ƙoƙarin yi ba illa sai da jam'iyyar da 'ya'yanta. Abin da suka ce Kwankwason na yin hakan ne kawai ba da izinin su ba. Daga bisani sun kuma yi zargin cewa tsohon gwamnan na Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi da wasu da suka kira masu yi masa biyayya sun fara wani yunkuri ta ƙarƙashin ƙasa domin dai yunkurin gyara kundin jam'iyyar da zai ba su damar mamaye komai a jam'iyyar baki ɗaya. Har ma suka ce yanayin da jam'iyyar ta tsinci kanta a jihohi irin su Ekiti, Enugu, jihar Naija, jihar Kaduna, jihar Katsina da kuma jihar Rivers har ma da jihar Zamfara na wani wasan 'yar ɓuya da Kwankwason ke yi domin dai mamaye jam'iyyar baki ɗaya. Suka ci gaba da cewa tun farkon jam'iyyar tsohon gwamnan na Kano Rabi'u Musa Kwankwaso bai ba da koda karfan fana ba wajen samar da shugabanci na arewa maso tsakiya na jam'iyyar ta ƙasa, wanda a ce wasu iya wannan kaɗai ya isa misalin da za su nuna wa duniya cewa Kwankwason ya ɗauki hanyar sa jam'iyyar aljihu baki ɗaya. Kazalika sun kuma yi zargin cewa wasu 'ya'yan jam'iyyar da ke tsohon gwamnan na Kano biyayya irin abin da suka nuna a jihar Ogun al'amari ne da ko kaɗan bai kamata a ce ɗan jam'iyyar NNPP na hakika ya aikata hakan ba. Suka ci gaba da cewa babbar damuwarsu da shugabancin na Kwankwaso shine baya sauraron shawarwari daga sauran 'ya'yan jam'iyya, wanda a duk lokacin da aka zo wani lamari da ya shafi aikin jam'iyya a sassan ƙasar nan kai tsaye yake ba da umarni tamkar wani kwamandan soja. Wanda a cewar shugaban ƙungiyar a hakan dai daga ƙarshe suka gano cewa duk yunkurin da Kwankwason ke yi na mamaye jam'iyyar ne baki ɗaya, abin da a cewar su ba za su bari ba. Har wa yau sun kuma yi zargin cewa Kwankwason ya yi amfani da damammakin da ke hannunsa na wajen sanya sunayen mutanen da ko zaɓen cikin gida ba a yi da su ba, wanda suka shiga zaɓuka har ma dai aka zaɓe su a matakai daban-daban. Wani salo ne na danne sauran 'ya'yan jam'iyyar, iyakaci kawai waɗanda za su yi masa biyayya yake bari. A don haka ne ma suka ce a madadin sauran dattawan jam'iyyar, a matsayin su ƙungiyar ta shugabannin jam'iyyar na jihohi sun yanke hukuncin tilas ne da su matsa wa tsohon gwamnan na Kano ajiye mukaminsa na madugun jam'iyyar, ko kuma dai su ɗauki matakin korarsa ma daga jam'iyyar baki ɗaya. Daga ƙarshe dai suka ce suna shawartar shugaban jam'iyyar wanda suka ayyana da cewar na bigi bagiro ne da kuma sakataren sa Oladipupo Olayokun da su ma su gaggauta ajiye aikin nan take, domin ko dai idan har ba haka ba za su ɗauki matakin gurfana da su a kotu. Daga ƙarshe ƙungiyar shugabannin ta kuma yi kira ga mutumin da suka ce shine halastaccen mutumin da ya ƙyanƙyashi jam'iyyar ta NNPP mai alamar kayan marmari, Dr. Boniface Aniebonam, da ya yi duk abin da ya kamata wajen ceto jam'iyyar daga nutsewa.